Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 20 a cikin shirin Ga Fili Ga Mai Doki.
Ƙwarai ko.
Shirin nan fa guda 100 ne. Kun ce waɗannan hadisan da muke ɗaukowa muna zaro su, muna cewa waɗannan ƙazamin hadisai a rage su daga cikin littattafan nan, sun wa ta ayoyin Ƙur'ani. Kuka ce a'a, ai Ƙur'ani suke fassarawa. Muka ce to tunda haka ne, bari mu kawo hadisi 100, kowane hadisi kuma sai mun kawo ayar da ya karyata. Ku kuma tunda kun ce yana fassara aya ne, sai ku kawo ayar da ya fassara. Bari ka ji hadisin yau, shi karo yayi wato da Ƙur'anin gaba da gaba, wanda ko jahili ko mara wayo ana nuna mashi zai gane. Ba ni sunan Turmuzi. Bukhari yayi magana, Turmuzi ma yayi. Bari mu fara da Turmuzi saboda mun dan daɗe ba mu mangare shi ba.
Gaskiya ne.
Akwai hadisin a Bukhari, hada babi ke akwai, babu la wasiyata lil waris.
A'a.
Babin da ke magana akan wai duk wanda yake da gado to ba a yi mashi wasiya. Gashi nan cikin Turmuzi yadda tsarin yake, alramma. Ka san Allah ya yi magana cewa idan mutum yana da dukiya to zai iya yin wasiya daga cikin dukiyar shi, ya ce to ko bayan bani da rai a bawa ne kaza. To wai sai suka ce hadisi ya ce in dai mutum yana da gado a cikin kaso, to wai haramun ne a yi mashi wasiya, ba a bashi wasiya. Ita wasiya wai ana yin ta ne ga wanda bai da gado kwata-kwata. To bari mu karanta hadisin sai mu ji shi kuma Qur'ani me yace.
Gaskiya ne.
Bukhari ya yi magana, amma ga munan a cikin Turmuzi ma yayi, sunan Turmuzi, wato hadisi na 2120.
To.
2120. Ya ce an Abi Umama Bahali. In aka ce an Abi Umama, wato baban Umama al-Bahiliyi, qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi khutbatihi, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin huɗubarsa ama hajjatul wada'i, wato a shekara hajjin bankwana, yace inna Allah qad a'ta li kulli zi haqqin haqqahu, cewa Allah ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Yace amma fala wasiyata li warisin, babu wasiya ga mai gado. Duk wanda ya zama za a bashi gado a kaso, to wai haramun ne, ba za a bashi wasiya ba. To mu kuma sai Qur'ani ya ce mana yaya? Kutiba alaikum idza hadara.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Yace. haqqan Ku ji karatun. Kutiba alaikum, an wajabta maku, iza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta halarci ɗayanku, wani ya mutu daga cikinku, in taraka khairan, ya'ani malan, in ya bar dukiya, to halat ne alwasiyatu lil walidaini, yayi wa iyayensa guda biyu ya wasiya, ya ce mama da baba za a iya ba su kaza a cikin dukiya ta.
Gaskiya ne.
Wannan na wasiya ne, ba na gado ba. Wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, ayi wasiya da kyautatawa, katta fi ƙarfin dukiya.
Gaskiya ne.
Aka ce haqqan alal muttaqin, wajibi ne ga masu tsoron Allah su yarda da wannan tsarin. Kaga alwasiyatu lil walidaini, ya halatta a yi ma iyaye wasiya. To su kuma iyaye in za a raban gado ba su cikin gado ne?
Suna ciki.
Akwai wani abu da zai hidda iyaye daga gado?
A'a.
Ba abin da zai hidda iyaye daga gado. To sai Allah ce ana musu wasiya.
Ƙwarai ko.
Za ka iya cewa cikin dukiyarka a ba su kaza, ko babanka kila gidan da yake ciki, kila ka gina ne ka sa shi ciki, ka ce to ko bayan na rasu wannan gida na riga na baba bashi. Ko mahaifiyarka ka ce kaza ina a ba mahaifiyata, kuma a zo a kasa gado kuma da ita, wannan wasiya ne ka bata. To sai suka ce wai duk wanda ya zama yana cikin gado to wai ba za a bashi wasiya ba.
To.
Shi kuma Allah ce a'a, alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Wai kawai sai aka ce ai wannan shi hadisin nan wai shi ya shafe wannan ayi. Hadisi fa.
To.
Agola ya kori dan mai gida.
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yake.
Kawai daga kayo ma annabi ƙarya, shikenan sai ka zo ka kori ayar da annabin ya kawo. Shi wa annabin shi ya kawo ayar. Ka san ba cuta irin ka ga kazamin hadisi ka ce maganar manzon Allah ne, in an ƙaryata shi ka ce wai an ƙaryata manzon Allah. To yanzu misali annabi da ya kawo wannan ayi, sai ya zo da wannan magana ya ce ni kuma wannan magana ta ce, amma ta soke aya Allah da na kawo. Kai, hattara, baka san manzon Allah ba irin yadda yake ma Allah da'a.
Ƙwarai ko.
Eh? Wa ma alar rasuli illa al balagh.
Gaskiya ne. وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Kaji abin da ke kan manzon Allah shine isar da sako. In ya isar da sako ya gama. Wajibinka kuma ka yadda da abin da annabin ya kawo. In ka ki yadda, lahira ba zai cece ka ba. Ya kawo sako ka karyata, lahira kuma ka ce kana jira ya cece ka, karya ne.
Ƙwarai.
Alaramma.
Alhaji.
Wannan ga fili ga mai doki, mun aje shi mu tahi. Yau za mu maimaita tambayar da muka yi ma Sardaunan Maula. Ku sani duk wanda zai ansa tambaya 100 ita ce mabuɗin, tunda yau mun cika hadisi na 20 ko? To kar wani ya zo yana gutsuri tsoma, ya ɗauko wancan hadisi, ya ɗauko wancan hadisi. Kun mance yadda muka yi da kuka yi mana tambaya 100, muka ɗauko daga ta ɗaya, ta biyu, ba mu yi tsallake ba har muka kai ta 100.
Ƙwarai ko.
Saboda haka to su ma wannan tambayoyin suna da makulli, key da aka bada, aka ce to wannan key shi zaka buɗe ka shiga tambaya 100.
Gaskiya ne.
Shi ba ya yi tambaya 101 bane, sai da ya ce ga gyaran ɗaya. To mu ɗayan shine farko, shine mabuɗi. Da muka an sa mai ɗari shi ba sai muka bashi ɗaya ba. To ɗaya ce wannan za mu ƙara maimaitawa.
Ƙwarai ko.
Azramma, ba mu Sahihul Bukhari.
To.
Ai da shi muka yi tambaye. Na farko a ɗaga Sahihul Bukhari, gashi. Tambayan nan a Sahihul Bukhari ne, almujalladul awwal, hadisi mujalladi na 1, hadisi na 364. Shi yadda hadisin yake, na san ba ku manta shi ba, cewa zamanin da aka jaddada ginin Ka'aba, dama ginin Ka'aba akwai shi, an jaddada shi, Qurayshawa suka jaddada shi. Kuma da suka jaddada shi ne sai wani Jabir bin Abdullahi ya ce tare da shi aka yi abun, ya ce kuma suna tare da manzon Allah a lokacin. Suka ce manzon Allah ya cire gyauton da yake ɗaure da shi, ya yi gammo da shi. Aka ce sai ya faɗi, sai aka ce to a ran nan ne kawai aka taɓa ganin manzon Allah tsirara, daga ran nan kai ba a ƙara ganin shi tsirara ba. Shine muka ce manzon Allah za ka faɗi wannan magana? Kuma a lokacin yana da shekara 10 da aure, ba yarinta ba.
To.
To shi Jabir ɗin nan ɗan Abdullahi wanda aka ce ya ce da shi aka yi abun, har yana da ƙarfin ɗaukar dutse. Kawai sai muka binciko tarihin shi can, sai muka ga ashe sadda aka yi wannan jaddada ginin Ka'aba sauran shekara 3 ma a haife shi. Billahi lazi ba a haife shi ba, ga a tarihi. Eh? To shi yasa farko muke son ka tabbatar da cewa an haife shi. Sannan kuma ka tabbatar da wannan tsiraici a cikin Qur'ani, tunda ka ce fassara Qur'ani wannan hadisin ke yi. Tsirecin nan da aka ce manzo Allah ya, to ka zo cikin hadisi ka ɗauko Qur'ani ka ce to ga ayar da ya fassara, wallahi haka mutu baka samu.
Gaskiya ne.
Amma kuma in ka isa ga Qur'anin ai. Bari mu karanta hadisin ai.
Na.
Wato hadisi a cikin Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal, hadisi na 364, yace haddasana Amr bin Dinar, Amr bin Dinar ya ba mu labari. Qala, yace sami'tu Jabir ibn Abdullahi, naji Jabir dan Abdullahi yuhaddisu, yana ba da labari. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana yanqulu ma'ahumul hijara lil Ka'aba, ya kasance yana ɗauko dutse wato ma'ahum tare da su. Shi Jabir ɗin yake bada labari, yace tare da su aka yi abu. Yace wa alaihi izaruhu, amma yana ɗaure da gyafton shi. Faƙala lahum al-Abbasu ammuhu, sai baffansa ya ce masa, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, law halalta izaraka, ai da ka cire wannan gyafton naka, faj'altahu, ka sanya shi alamanki baika akan kafaɗar kanan, dunal hijara, dan ya baka tsaro kada ya riƙa ci maka kafaɗa. Qala fa hallahu, shikenan sai ya cire wannan gyauto. Faja'alahu ala mankibihi, sai ya sanya shi akan wannan kafaɗar tashi. Fasaqada magashiyan alaihi, kawai sai yanke jiki ya faɗi. Sai ya ce famaru ya ba'da zalika uryanan, bayan haka ba a ƙara ganin shi tsirara ba nan, bayan ran nan ba a ƙara ganin shi yayi tsirara ba. A'a, sai suka ce wai sallallahu alaihi wasallam, wai ana faɗin tsiraicin kuma sai aka ce sallallahu alaihi wasallam saboda reni ba.
Very good.
Kuma abin da ya ban haushi shine shi Bukhari har ya gama littafin bai ce kuma ga inda shi kuma baban shi ya tsirara ba. Inda zaka gane abin shi reni ne. To tambayar da gare mu a cikin wannan hadisi, sai muka gano Jabir ɗin nan ashe da ya ce tare da shi aka yi abin, sai muka binciko tarihin shi muka ga ashe sauran shekara 3 a haife shi. Ba ni littafin Hadaratu Jabir bin Abdullahi ba ni. Kuma daɗin abun kama karanta ga na Turanci ga na Larabci. Ina 'yan bokon mu, ka nemi har Jabir bin Abdullahi ka gan shi, ga na Turancin shi. Bari mu karanta wannan. Alaramma, mu shiga. Ba ɗaga shi ba. Ya fito? Hadaratu Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu li Sheikh Mir Asadillahi al-Qadiri. Gashi abin da ya ce shi, ya ce wato wa qad wulida Jabiru 15 sana qabla al-hijra. Kadiba shafi na biyu, ya ce an haifi Jabir Shekara 15 kafin a yi hijira. Ku riƙe wannan lissafi don Allah, ku riƙe man shi. An haifi Jabir shekara 15 kafin hijira, sai da aka yi shekara 15 da yin hijira sai aka haife shi. Ba fa bayan hijira ba, ƙablal hijira, kafin a yi hijira daga Makka a koma Madina, kan manzo Allah ya hijira da shekara 15 ne aka haife shi. Ku gane wannan lissafin? To riƙe man shi. Ba ni Tarihu Ɗabari, mujalladi na 1. Muna tare? To mu tahi. Gashi Tarihul Umami wal Muluk li Ɗabari, wato tarihin Ɗabari, al mujalladul awwal, mujalladi na 1, shafi na 530. Qala Abu Ja'far, ya ce zakarna qablu sababa tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija. Yace idan ba ku manta ba, mun yi bayani na dalilin da ya sa shi manzon Allah ya auri Khadija. Yace wa ba'da sanatin lati nakaha fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace bayan auren Nana Khadija, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce hadamat Quraishul Ka'abata, Qurayshawa sun rusa wani ɓangare na Ka'aba don su gyara ginin shi, bi ashri sinin summa banatha, wa zalika fi qawli Ishaqa fi sana 35, yace wa salasina min maulid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce abin da ya faru wannan shekara 10 kenan bayan ya auri Khadija aka yi wannan aiki. Sai aka ce to a lokacin shekarun shi yana ɗan shekara 35 daidai. Kaga an ce yana ɗan shekara 35 aka yi wannan aiki. Ita kuma Khadija ya aure ta da shekara 25, sai aka ƙara shekara 10. Ba 35 ta tabbata ba?
Haka.
To ana ƙara shekara 5 kuma sai aka yi mashi wahayi.
40 ba.
40, dama an ce ai da shekara 40 aka aiko shi ko? To ba ni na biyu, mujalladi na biyu. Mu ci gaba. Ba a ɗaga na biyu ba, shi ma na ɗayan ba a ɗaga shi ba, ba shi kenan. Malam Bashir kwamfuta, ga na ɗayan ga na biyu. To mu tafi yanzu mu shiga na biyu. A cikin na biyu, an Ibn Abbasin, wato shafi shi kuma 285, ya ce daga Ibn Abbas kala ya ce ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an aiko manzon Allah a matsayin annabi li 40 sana, yana ɗan shekara 40 daidai. Wa aqama bi Makka, sai ya tsaya a Makka ya isar da saƙo salasa ashara, wato shekara 13 daidai. Yuha ilaihi, ana yi mashi wahayi. To ya isa. Shekara 13 ana mashi wahayi sannan ya hijira ko? To can kuma bayan an yi ginin Ka'aba da shekara 5 ne aka aiko shi. Haɗa man 5 da 13.
18.
Ba 18 ba ne? Ko ba ku gane karatun ba?
Haka yake.
An aiko shi ne bayan shekara 5 da yin wannan gini. Sai kuma ya zanna Makka kafin ya hijira shekara 13 sannan ya hijira. Shekara nawa?
18.
18 daidai ko? To shi kuma Jabir da ya ce tare da shi aka yi ginin, an haife shi ne kafin hijira da shekara 15. A cikin shekaran nan 18, ɗiban man 15, An biyo bashin uku.
Saura uku.
To ya ce kuma tare da shi aka yi abun. Na ga yadda za a warware nan ƙarya. Billahi kuma a ilimce, ba da zagi ba, ba da hayaniya ba, a littattafai muka karanta. Kuma daɗin abun, dukkan littattafan na Ahlus Sunna ne, ba ɗaya wanda ba na Ahlus Sunna ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi wannan Ɗabari da muka karanta maka ya baka wannan abun dalla dalla, shi fa ba wai littafi ne na kwanan nan ba. Daga aka rubuta wannan littafin, alaramma, shekara ɗaruruwa ne bayan hijira ne da shekara 310.
Kai shekara 1100 yanzu har da wani abu.
Shekara 1137. Shi wannan, kaga wannan littafin ba wai rubuta shi ba, wanda ya rubuta shi ma rasuwar shi bana, Imamu Ɗabari, bana daga rasuwar shi shekara 1137, ba sabuwar magana ba ce. Kuma gashi na Ahlus Sunna ne. Duk littattafan da muka karanta, da Bukharin da Hadarsu Jabir bin Abdullahi da Tarihin Ɗabarin, kaf ɗinsu na Ahlus Sunna ne, ba na ɓangaren sufaye ko wani ɗariƙa ko na Shi'a, naku ne. Ciki muka gano ƙaryai kaka sara kaka, sai dai kai tsinuwa kawai nan ka wuce. Amma wallahi baka da ta cewa.
Iya magana Gaskiya ne.
Ka wuce kawai ka zage ni, shi kaɗai ne za ka yi. Alaramma.
Alhaji. An jaddada tambayan nan.
An jaddada tambaya.
Saboda haka yanzu abin da ake jira ɗaya ne, ita wannan tambaya. Yanzu wannan hadisi ina ayar da ya fassara? Kuma sa sutura tun kafin zuwan manzo Allah, tun zamanin Annabi Adamu. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya bani Adama kada anzalna alaikum.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى.
Kaji, tun zamanin Annabi Adam aka ce fa akala minha.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Ashe kaga tun kafin zamanin Annabi Muhammad ana sa sutura. Manzon Allah kuma Allah ya gaya mana mai kunya ne. Inna zalikum kana yuzin.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Kaji, inna zalikum kana yuzin nabi fa yastahi minkum. Kaji, annabi shi yana jin kunyar ku. Kenan duk wanda ya gaya mana wannan hadisin na wannan tsirecin na manzo Allah, wallahi sai mun ce ƙarya yake, ko dan waye.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka yanzu tambayar da ke akwai, ku nuna mana wace aya ya fasara. Kuma yanzu wannan hadisin me ya zo ya karantar da mu a cikin lamarin addinin musulunci? Wace ɗabi'a ya zo ya koya? Wani hali mai kyau ya zo koyawa?
Gaskiya ne.
Alaramma.
Alhaji.
Mu aje wannan, mu tahi wani abu. Nesa ake makarya.
Ba kusa ba.
Ba kusa ba.
Ƙwarai ko.
Shi kasan zabaya mai kukan ƙarya ya janye ko?
Ya janye.
To inda muka ce maka nesa ake makarya ba kusa ba, ya ce ya janye ko? To ina son da Allah su masu ƙarya suna su gwada wannan capacity nasu da suke cewa ya samo sabuwar jam'iyya sai ya zo ya tsaida ta, sai su gaya ma mutanen su, tunda sun ce su suka cika ƙasar nan, sun fi kowa yawa. Ya shiga sabuwar jam'iyya kawai sai ya tsaya, sai Sardaunan Mola ya bayani ya ce a zaɓai, tunda ya ce su kaɗai yanzu ake saurare. Sai na ƙara tuna muku magana, ba ya ce su kaɗai ake saurare ba, duk sun cika ƙasar nan. To yanzu magana shine yanzu ya shiga sabuwar jam'iyya kawai, sai Sardaunan Mola ya bayani ya ce to wani za a zaɓa, shi kenan. Sai mu tabbatar abin da suke faɗa ɗin nan fawa su gaske ne.
Da akwai sauran lokaci.
Eh, tunda da sauran lokaci. Mu shiga. Bismillah, Sardauna, yi bayani.
'Yan siyasa duka sun ruɗe, duka sun rikici. Kun san me ya ruɗa su, mai rikita su? Najeriya ta canja yanzu, ahalus sunna ku ne kuka cika ƙasar, kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa, sun yi surutun banza. Don me maluma ke sa baki akan siyasa? Me hada malamai da siyasa?
Yauwa, kaga nesa ake makarya ba kusa ba. Yanzu to a jihar ka inda kake ga kuma zabaya wanda kuke ji da shi mai kukan ƙarya ya fito. To yanzu tunda ku kaɗai ake saurare, yanzu ya canza jam'iyya, tunda ya ce can ba adalci, kawai ya zo ya ɗauko wata jam'iyya sabuwa. Kai Sardauna sai kai bayani ka ce a zaɓe, kawai sai ku ji zaɓe, sai mu tabbatar da kuka ce kun cika ƙasa ku kaɗai ake saurare. Yanzu sai ku tabbatar mana. In kuma ƙarya kuke yanzu kaga za ta tabbata ƙarya ne. Da kun gaza yin wannan dama ƙarya ne, mu kuma dama mun san ƙarya ce. Ba ku da kowa sai hayaniya kawai da hauragiya.
Gaskiya ne.
Wannan surutun kawai da ake yi da baki shi kaɗai ne. Kai, ina da wata mangara sai na yi ta.
Na'am.
Alaramma. Wato Allah ya saka ma wani farfesa da alkhairi.
Amin.
Farfesan nan limamin Abuja. In za a bi halaye da ɗabi'un shi, ina tabbatar maka darajar malanta za ta ci gaba da ƙara dawowa, kamar yadda asali dama malamai nan aka san daraja da kima da mutunci, ba a san malami da kwaɗayi ba.
Haka.
To yanzu ga bayanin da ya, ina son duk wani malami ya saurare shi. Bismillah, professor. Sannan kuma sai in mangari ɗayan farfesan, ai professor si biyu ne. Shi wannan profesan in ya gama kuma sai in mangari profesan zato. Eh, haɗa za a yi. Shi wannan yayi abin kirki mu yabe shi, shi kuma wancan profesan zato shi kuma in mangare shi. Haka za a yi abin. Bismillah.
Masu ganin muna Abuja 'yan siyasa sun riƙe mana kai, ba haka ba ne. Ko ma'aikatan gwamnati, manyan gwamnati sun riƙe mana kai, ba abin da ya haɗa ni da wani ma'aikacin gwamnati ko wani ɗan siyasa ko ɗaya da nufin roƙe shi ya bada wani abu. Wallahi azim ban taɓa yi ba, kuma ba na zaton zan yi a gaba. Ina fatan an fahimci wannan. Ba layi na bane, ba layi na bane. Ban ce ɗan siyasa in ya kawo da kanshi ya bani ba zan karɓa ba, amma ban taɓa miƙa masa hannu in ce ya bayar. Ban taɓa miƙa wa wani ma'aikacin gwamnati in ce kawo ba dan za a yi wani aikin addini, komin girman aikin addini. Baya tsari na. Kwanan nan an ba mu babban masallaci babban ƙwarai a jihar Jigawa, an fara gina shi.
An kai level babba, ko awa ɗaya ba a yi ba, ko awa ɗaya ba a yi ba. Nema waɗannan mutanen su biyar tare da wani na shida wanda da kanshi ya ce shi ma yana so ya shigo. Text message, ga masallaci an bamu, kai za ka yi kaza, ni zan yi kaza, wane zai kaza, wane zai kaza. Dukkan su ba kowa cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To wanda yake da wannan, mu a haka muke aikin cikin rufin asiri, ba mu launching, ba mu bara.
To yanzu saboda Allah zan tambaye ku, idan malamai suna kame kima su, su kame girman su, ba su barace barace, don Allah mutuncin malamai ba zai dawo ba?
Zai dawo.
Kaga ya ce akwai mutanen kirkin da suna jira ma a yi masu magana su yi wannan abun. Ya ce su suke tambaya ma kawai, su za su ce su za su shigo su yi kaza. Ya ce idan ba a tambayi mutum ba ya zo zai yi abun alkhairi, ya ce ana mara ba.
Gaskiya ne.
To lura da wani abu, akwai shi kuma wancan zaton, wancan professor zaton, wanda shi janareto ho wannan, janareto wannan in ya lalace, nan take sai yayi bara ya zudda girma. Da Allah saurara ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji don Allah. Bismillah.
A wancan karatu mun yi magana cewa akwai buƙatar mu canja injin da muke amfani da shi a wannan masallaci, duba da cewa masallacin ya ƙara girma, wurin ya ƙara faɗaɗa, ba kamar yadda yake da kafin a wato kafin a yi wannan gyare-gyaren da aka yi kusan shekara 3 da suka wuce. Muna da daman mun samu inji wanda wani ɗan uwa ya saya mana a wancan lokaci, wanda da shi ake ta amfani har zuwa yanzu. To ya zanto baya ɗaukan gurin saboda girman gurin. In za a yi amfani da shi sai an yi ta kashe-kashe. To muka buƙaci ‘yan uwa waɗanda suka saba aikin alkhairi su taimaka wajen a samar da shi wannan injin. Mun ce daga 40 kVA abin da ya sama, an samu 50, 60, daga dai 40, in ya kasa 40 to ba zai biya buƙata ba.
To yanzu dan Allah, wannan shine kyakkyawan ƙarshe, a ce ka gama profesa, ƙarshe kawai ya zama duk al'ummar da ka tara gaban ka kawai dan kai musu bara ne? Eh? Yanzu shine ƙarshen abin da yanzu zan tambaye ka, dan Allah, wace tarbiya kake tsammani wanda ya zama aikin shi bara bai iya taimakawa ya tarbiyantar da al'ummar da ya tara? Yanzu wannan professor na farko da ya yi magana, bayanin da ya ce ba ruwan shi, ba ranar da zai je roƙi wani, amma in mutum ya zo zai yi wani aikin alkhairi yana maraba da shi. To amma yanzu wannan su suke zagin almajiran allo. Ba na ce maka na zo kare almajiran allo ba, amma kai yanzu bambancin ku, shi yana bara da kwano, kai kana yi da lasifika, duk ba bara ba ce?
Duk bara ce.
Bara ce kai kake yi da babu na lasifika, shi kuma yana yi da roba. Kaji abin da ya faru. Amma kai ma al'ummar da kai ƙarshen karatunka duka ga bara ya kare.
Gare ku. Girma ya faɗi.
Saboda Allah, shi yasa da ka tashi kayi wani abu na addini ka sa kuɗinka, sai su ce kwangila ka an so daga waje, saboda su ba su san almajiri mai karatun Qur'ani yana yin sana'a ba, su san yana yin kasuwanci ba. A'a, da sun ga ka zo ka gina katafaren wuri, ka sai motoci, kana dawa, sai su ce wallahi tallahi kwangila ya anso. To ai shi ya san janareto ma sai yayi bara yake canza shi.
Ƙwarai ku.
Yanzu duk yawon da kai digiri na ɗaya, kai na biyu, kai na uku, ka ƙare, ka kai profesa, ƙarshe yanzu bara ita ce ƙarshen abin da kai.
To.
Duniya akwai buƙatar ka bari ɗanka ya je gaban wannan ya gaya mai mi ya ɓata ma yaro, ya koya mai bara. Eh? Duk al'ummar da ya tara gaban shi ya kashe su waɗannan, saboda kowa in yana so ya kai matsayin shi, to ya kai matsayin bara ne. In ka kai bara, sannan ka kai matsayin shi.
Subhanallah.
Eh? Don Allah a dawo da mutuncin malanta, a tsare girma. Yanzu a ce duk rayuwar da kai har yanzu baka da kima ko mutunci cikin al'umma na kai ma wasu masu mutunci magana, in ma kai ka kasa yi su yi maka wannan abun, a ce janareto sai an zo an ɗora lasifika, an hau midiya, duk an yi ma al'umma bayani, an zudda mutuncin malanta, duk wani wanda ba musulmi ba ya kalli kaskancin ku.
To.
Alaramma.
Alhaji.
Mu raga masu.
Alhamdulillah.
Sai Allah ya kai mu sati.
Sai sati.
Sai ranar Lahadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.